أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على رسول الكريم صلوات الله وسلام الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Batun nan na gidan iyalan Malam Albani da kuma ɗalibansa, nake so in ba da wasu shawarwari ga al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na Najeriya, musamman su almajiran Albani da kuma iyalansa. Babu shakka Albani, Allah subhanahu wata'ala gama shi da rahama, Allah ya sada shi da rahama, malaminmu ne, kuma muna da kyakkyawar alaƙa da shi mu daga nan Bauchi, kuma muna ziyartarsa, muna waya da shi, muna maganganu da shi wadda yake na abubuwa na addini. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da alkhairi. Gaskiya idan za a yi magana a kansa, lokaci mai yawa za a ɗauka ana faɗan alkhairorinsa. Kusan zan ce shi ne malami tilo wadda muka zaga a cikin malaman Najeriya da muka musu ziyara na ahli sunna, wadda muka ga yake da ɗabi'a da kuma wasu mu'amaloli da ya saba ma dukkan sauran malamai ta Najeriya. Da gaske ne Malam Albani ya assasa wannan makaranta Saudat Academy da kuma Albani Academy duka, kuma da ma ita kanta Darul Hadis. Ya ce duka wa'annan abubuwa ne da yake su da kuɗinsa, amma a waƙafi yake ajiye su don baya son a zo a gaje su ko wani a makamancin wannan. Mu ya mana wannan bayanin baki da kunne. To, maganganun da nake so na yi yana da alaƙa da maganganu ne guda uku: ɓangaren malaman addinin Musulunci na Najeriya, musamman na ahli sunna, da ɓangaren almajiransa da kuma iyalansa. Da farko ina so in fara jan hankali akan abin da ya shafi malaman Musulunci na Najeriya. Wannan abu da ya faru da babban malami Sheikh Albani, Allah ya ji kansa da rahama, ya kamata malamanmu na ahli sunna ku ɗauki izina akan wannan, na yadda za ku tsare abubuwar ku tsakanin iyalanku da addini da kuma ciyar da addini gaba. Don idan wannan ƙadiyya ba irin yadda Malam Albani ya ɗora shi ake ɗorawa ba, to nan gaba za a riƙa samun masallatai da yawa waɗanda iyalan malaman sunna za su riƙa sayarwa a Najeriya. Ƙwarai da gaske haka zai iya faruwa, kuma ka rubuta ka ajiye. Wataran za a samu malamin sunna da iyalansa za su sai da komai na addini da ya assasa, in ba a hanyar waƙafi aka riƙa ajiye su ba. Sannan wajibi ne malaman Musulunci su riƙa lura da iyalansu mata da kuma mu'amalar da suke da 'ya'yansu, saboda gaskiya wannan abin ya ba da wani siffa mai haɗari ƙwarai da gaske na cewa akwai matuƙar damuwa akan tarbiyyar iyalai. Kuma ya kamata kowane malami yanzu ya ƙoƙari ya ɗauri akan abin da ya shafi iyalansa da ɗalibansa ko kuma da harkar da'awarsa, don babu wata da'awa da aka kafa kana malami face wata ran ka mutu wani ne zai zo kanta. To wanda zai zo kanta nan ɗanka ne, almajirinka ne, wani ne daga cikin bayan Allah da za a ɗauko shi daga wani gu domin ya zo ya ci gaba daga inda ka tsaya. To dole ka samar ma tukkan hanci, in ba haka ba ka san za ka tafi ka bar baya da ƙura. Allah ya ji kan Albani da sauran malamanmu da Allah ya karɓi rayuwarsu. Mun ɗan ga wani flashin kaɗan a masallacin Sheikh Ahmad Bamba, wadda kwanakin baya ya faru, wadda Allah tabaraka wa ta'ala ya tsaye da abun shi ma tsakanin iyalan da almajiransa. To ga wannan ya faru na Albani, kuma wannan mata da ake fito take magana, a lokacin take maganan bata gaya wa duniya cewa matarsa ce da ya sake ba, sai daga baya bayanai suka fito. Wannan mata da Malam Albani ya sake ba tare da wani abu ba, alamu suna nuna cewa wannan mata tasa tana da alaƙa mai ƙarfi na ƙoƙarin abin nan tarwatsa masa 'ya'yansa akan tarbiyyar da yake so ya ɗora su. Don ya saba mu urfin al'umman Arewa, ka ga mace kun aihu da ita da yawa, sannan kuma a ƙarshe aure ku aure ya ƙare. Ya saba mu urfin al'umman Arewa wannan. Illa iyaka yana faruwa ne, yana bayuwa ne zuwa ga kashe aure idan har mace take ƙoƙarin ta ja zugar iyalanka zuwa ga wani abin da kai ba shi kake so su hau kai ba, To wannan na iya sa malami ko kuma dattijon arewa ya rabu da matarsa, ko nawa suka haifa kuwa. Amma in ba haka ba, da wuya ka ga mutumin arewa ya rabu da matar da suka hayayyafa da ita da yawa. To amma duk matan da take ƙoƙarin twisting, ta juya iyalan zuwa ga wani abin da ba shine ubangidansu, mahaifinsu ke so su yi ba, to wannan yana saurin kawo rabuwa. Don al'adarmu, a urfinmu, uba shine ake jin magana ta a gida. Amma wasu matan sukan yi ƙoƙarin su canza gidan, su karɓi ragaman gidan, ya zamto 'ya'yan maganar ta za su ji ba maganar ka ba. To duk sanda aka samu haka, za ka ga mace ce babba amma miji ya rabu da ita, kuma sun aihu da yawa. To wannan muna fata, ina tunanin cewa irin wannan ne ya faru, Malam Albani ya saki wannan mata. Kuma a ce akan case ɗin 400,000, duk Zaria babu wani malami ko wani mutum ahlus sunna ko sarki na gargajiya da za ta iya kai maganan domin a shiga maganan sai an fito social media. To wannan yana da alamomi guda uku. Na farko, wannan mata tana da matsala tsakaninta da da'awan sunna gaba ɗaya a Najeriya. Na biyu, wannan mata tana da matsala tsakaninta da iyalan Albani wadda ba nata ba, har ma da wasu da yake da suke cikin nata. Na uku, wannan mata yana nuna cewa ba ta ganin girman kowa a cikin garin Kaduna, ko in ce a cikin garin Zaria. Don inda tana ganin girman wani, da a cikin bayananta za ta ce ta je gurin wani, ko mai anguwa, ko dagaci, ko sarki, ko hakimi, ko wani daga cikin manyan maluman sunna a Zaria. Yau na tabbata in dai kuɗi ne 400,000, ko ɗan majalisan jiha na Kaduna, na Zaria, wadda ke wakiltar Zaria aka tuntuɓa, zai iya biyan wannan kuɗi. Ko kuma ɗan majalisan Zaria na tarayya aka tuntuɓa, zai iya biyan wannan kuɗi. Kuma idan su wanda suke kula da wakafin Malam Albani sun ce ba za su biya kuɗi ba, sun yi daidai, domin wata ƙofa ce ake so a buɗe. Duk wanda ya je wani abu na rashin gaskiya ko kuskure ko ganganci na harkan kasuwancinsa ko dukiyarsa, sai ya zo ya ce makarantar ta biya, wanda kuma ba akan haka aka gina wakafin ba. Alhamdulillahi, shi ɗaya daga cikin 'ya'yansa ya fito ya faɗi maganganu waɗanda suke masu kama hankali kuma abin lura, cewa wannan wakafi da malam ya saka, an sayi gidansu, an biya, an ba su kuɗin sun raba, kuma ana biyan kuɗin wuta, ana biyan kuɗin ruwa, kuma suna zaune a gidan, ana biyan kuɗin makarantansu, ana saya musu abinci, Izala tana taimaka musu. Haba baiwar Allah, wallahi baki ma kanki adalci ba, kuma baki ma Malam Albani adalci ba. Matsalan nan a fito da ita social media kawai, to yana nuni ne zuwa ga abubuwa guda uku. Wannan mata, duk inda aka zaga aka zago, ba ta da kyakkyawan alaka tsakaninta da mutane, ba ta da kyakkyawan alaka tsakaninta da Albani, kuma ba ta da kyakkyawan alaka tsakaninta da almajiran Albani. Abu na biyu, wannan mata yana da kyau a binciki suwaye suke bayanta. Na tabbata za a iya samun wani element, wani alama da zai iya nuna cewa wannan mata akwai abu a zarge ta da kisan Malam Albani. Wallahi akwai abin da ya kamata a zargi matan nan da kisan Malam Albani da matarsa. Akwai bukatan a yi bincike akan wannan, don wallahi yadda matan nan ta ƙeƙashe ido ta fito ba mutunci ba mutuntawa, ta yi ma wannan cibiya wannan irin izgilanci da yatta, na rantse muku da Allah akwai hannun 'yan bidiya a cikin wannan abun. Akwai hannun 'yan bidiya a cikin wannan abun, kuma ya kamata mabiya sunna ku fahimci halin da ake ciki a wannan ƙasa. Yau zan ba ku wani misali. Ga babban shehin ɗariƙan Tijjaniya ya kai ziyara gurin Tinubu, President Tinubu. Ɗan Bello bai ce komai ba, ba wani ɗan bid'a da ya ce wani abu akan wannan abun. Amma yau da Sheikh Bala Lau aka gani a wannan guri, ko kuma Sheikh Jingir, to da kaji ɗan Bello da ire-irensa sun fito suna magana aka yi. Wai me yasa ne aka sa ahlus sunna da sunna a gaba a Najeriya? Wannan abun bai kai mu yi tunani ba, mu da muke da ikirarin bin tafarkin nan na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kiristoci na yi, 'yan ƙalaƙato na yi, 'yan bid'a suna yi, kuma duk abin da ake so a rusa shine da'awar sunna da mutuncin malaman sunna a Najeriya.
Allah Tabaraka wa ta'ala ka samu dat. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على رسول الكريم صلوات الله وسلام الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da maganar da nake yi akan gidan Albani da ɗalibansa, wato iyalansa da ɗalibansa. A gaskiya, tsakani da Allah, wannan mata, kamar yadda na faɗa, akwai alaman zargi mai ƙarfi a kanta cewa ba ta rabu da Malam Albani lafiya ba, ba lafiya suka rabu ba. Kuma tabbas ka iyakance nazarinka cewa wannan kisa da aka yi ma Albani da matansa, akwai hannun wasu wanda suka san shi sani na gaske, suka ba da target yadda za a same shi. Wannan kuwa yana bayuwa ne zuwa ga tabbas akwai buƙatar a tsaurara bincike akan wannan mata, da irin halin da ta fito da shi, da irin ɗabi'u da ta zayyana da bayyanawa, domin waɗannan matakai nata da ita da ‘yarta ƙoƙari suke yi, ta zuga wasu daga cikin ‘ya'yayanta su rusa wannan alkhairi na malam da ya bari. To, abubuwan da malam ya kafa, tsakani da Allah, ya kafa su ne akan hanyar waƙafi, kuma su ne idan an bar su za su dangana insha Allahu. Wannan abu, rusa shi ko ƙoƙarin rusa shi, wani abu ne da ke nuna tsantsan ƙiyayya da hassada da gaba ga shi marigayi, Allah ya ji kansa da rahama, wanda ya kamata dukkan mu masu hankali mu yi la'akari da shi. Fitowar wannan bidiyo na wannan mata ya ba da dama ma wasu 'yan Shi'a suna ta rubuce-rubuce a social media da tsokace-tsokace, tsokaci-tsokaci akan cewa dama haka sahabbai suka yi wa iyalan gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wadda wannan magana da bata fito matan nan ta yi bidiyo ba, da 'yan Shi'a ba su samu ƙofar shigo da wannan magana ba. Kuma da yawa 'yan Shi'a da suke wannan magana suna yi ne don ɓatanci ga addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ai idan dai ɗan Shi'a zai kalli wannan abu da ya faru a gidan Malam Albani ya kuma alakanta shi da sahabban manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kamar yana nuna cewa ai wannan addini dama addini na rashin adalci, tun daga wa'ancan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar da su koyarwa irin tasa da shiri irin nasa, shiryarwa irin tasa da ya musu, to ba su iya zamowa mutanen kirki ba bayan suka dawo azzalumai, bayan sa suka dawo azzalumai. To bai kamata ma dan shi a yi mamaki don an samu wannan a cikin almajiran Albani ba. Ya kamata kawai abin da zai fito ya faɗa ya ce dama tuntuni haka tsarin addinin sun yake, domin me? Annabin su ma da ya koyar da sahabbansa sun zalunci iyalansa, don haka a musulunci ba laifi ba ne don an zalunci iyalan wani malami. Ya kamata in Shi'a su faɗi wannan, ya kamata haka ɗan Shi'a zai faɗa. Amma idan ka tsaya ka tambaye ɗan Shi'a, shin tsakaninka da Allah, cewa da kake da ikirarin an zalunci iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, menene aka zalunce su? Sannan kuma ina aka zalunce su? Sannan a ina ka karanta an zalunce su? Na san dai babu ɗan Shi'an da ya isa yanzu a duniya ya ce ai yana gurin sanda aka yi zaluncin. To abubuwa guda biyu suke faɗi, cewa gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an hana ta na Fadak. Wani lokaci su ce kyauta ce manzon Allah ya bata Fadak, wannan gona nasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya bar shi a matsayin dukiyar al'umma, kai ka ce kamar waƙafi ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma aka samu maganganu guda biyu cewa Nana Fatima diyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo neman a bata gadonta. Aka samu wani magana kuma cewa ta zo ta ne a bata haƙƙinta na gona da babanta ya bata, sai na Abubakar ya ƙwace ko sahabbai suka ƙwace. To idan ka tambayi dan Shi'a, abubuwa guda biyun nan wanne ne ya faru? Shin an bata kyautan gona ne? Idan an bata kyauta ne, manzon Allah bata kyautan gona, a ina ne aka samu wannan abun a rubuce kuma a bisa hanya ingantacciya cewa an bata kyautan gona? Idan kuma gadonta ne aka ƙwace, ta zo neman a gurin Sayyidina Abubakar, ko ta zo neman a bata gadonta, to abu guda biyu ya faru a nan. In gadon ne aka bata, wa ya raba gadon?
Har ta samu wannan gona da ta zo ta ce a bata? Kuma a wani littafi aka yi wannan bayanin? Tunda dai na san kai mai magana a matsayin kan dan shi'a baka isa ka ce kana gurin abin ya faru ba, karantawa kai. To ka bayar da littafin da ka samu wannan a cikin littafin musulunci. Ka samu littafi da zaka ce gashi nan ingantaccen littafin da musulmi muka yadda da shi, muka yadda da hadisan, tunda muna da ka'ida da sharuɗa da malaman musulunci suka sa na ingancin hadisi da yarda da hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko bai tabbata ba. Idan an samu wannan, to an samu abin da zai zama hujja. To amma idan babu, to sai a ce to yanzu ta zo neman a raba gado ne, a bata gado. To wa zai raba gadon? Sannan abu na ƙarshe, gonan nan dai ba a bata ba, kuma hatta Allah ya mata rasuwa. Sayyidina Ali ya zamo khalifa bayan Sayyidina Abubakar da Umar da Usman sun wuce, shi ma kuma bai dawo da gonan nan zuwa ƙarƙashin ta ba ko ƴaƴanta magadan, don tana da magada. Kuma Sayyidina Ali yana cikin magadan da za su gaje ta. Kuma idan an ce a raba gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai akwai matansa a ciki, su ma suna da gadonsa, kaman Nana Aisha, kaman Nana Hafsa, duka suna da gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wadda Aisha diya ce ga Sayyidina Abubakar, Hafsa diya ce ga Sayyidina Umar, wadda su ma sun yi khalifanci. In an ce za a raba gadon manzon Allah, ƴaƴan suna da kaso a ciki, kuma da su iya karɓan wannan kaso. To duk ba wannan ba ne shine a gaban su. Wa'annan iyalai na gidan annabta da sahabban manzon Allah ba duniya ce a gaban su ba, da har za a ɗauki ƙadiyar Malam Albani da su suka zo neman a biya musu kuɗi ₦400,000, wadda an ce an ta yi hasarar miliyan 10, wadda ake son wannan miliyan 10n dole Darul Hadis ne za ta biya wannan miliyan 10. Kuma da ƙarfin bala'i da fitina sai an sa Darul Hadis ta biya wannan kuɗi. In aka yi haka ba a yi adalci ba, ba adalci ba ne tsakani da Allah, ba gaskiya ba ne. Ai kamar yadda Malam Albani ya faɗi, in dai ku ‘ya'ya ne masu albarka, ku ‘ya'ya ne masu ganin kimar Albani, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, abin da ya dasa na alkhairi Allah ya kai ladan zuwa gare shi. Kuma in Allah ya ba da a rusa wannan wakafi nasa, a baku kuɗin ku raba ku kashe. Har kina da miji, yarsa kina ce mijinki ya cuce ki, ya cinye miki kuɗin gado, to shine kuma zaki taso ki zo da uwarki za ku rusa alkhairin da Sheikh Albani Allah ya masa rahama ya kafa. Insha Allah wannan abun har ku mutu ba za ku same shi ba da ikon Allah. Ai wallahi in kuna da kima da mutunci ku a matsayin iyalansa, wallahi abin nan da Malam Albani ya faɗa, ya ce shi ma ɗalibi ne a Darul Hadis, to abin da ya kamata ku yi, ku ci gaba da ɗalibta a Darul Hadis kamar yadda kowa yake ɗalibta a Darul Hadis. Abin da Malam Albani ya kama, al'umma ce za ta amfana da ku ƴaƴansa da kowa, da ma wanda ba musulmi ba yana da haƙƙi a ciki. Za a taimaki waɗanda ba musulmi ba a ciki da abin da ya kamata a taimake su, domin abu ne da aka bar shi na Allah, shi kuma kayan Allah yana ba da shi ma kowa ne. Don haka wajibi ne ku sani, idan kun fito da wani makirci ne, ke uwar 'ya'yan nan, tsohuwar matan Malam Albani, kin fito da wani makirci ne don ki rusa wannan wakafi, in Allah da Allah ba zai baki nasara a kai ba. Ba kotu ba, ku je duk inda za ku je. Ai Malam Albani ya yi cikakkun bayanai, mu wasu bayanan ma a kunnen mu ya faɗa, kuma ko kotu aka je wallahi za mu tsaya mu ba da shaidan abin da Malam Albani ya faɗa wanda muka ji da kunnen mu. Don haka ba daidai ba ne abin da kuke yi, ba daidai ba ne. Kun ba zai yiwu al'umman yanzu Ahlus sunna an tuso malaman sunna a gaba, yan bid'a an kashe mana Malam Albani, an kashe mana Malam Jafar, ana tubi ana barazana wa malamanmu, ana musu halayya da fito da fice-fice iri-iri, ba dama su kyaras sai ka samu su miyagu sun soke su kyaras da ka ji an yi ca a kansu. Amma in wasu ne suka yi abin da ba su ba, sai ka ji tsip. Yau ‘yan bidi'a sun samu a gaba, Kiristoci sun samu a gaba, ‘yan ƙalaƙatu sun samu a gaba, ‘yan shi'a sun samu a gaba, duk malaman sunna da sunna aka sa a gaba, ake ta ƙoƙarin me sai an kai ta ƙasa. To addini na Allah, wallahi ba wanda ya sai kai wannan tafarki zuwa ƙasa, wallahi babu ɗan adam nan. Duk abin da zai yi ƙare ne. Saboda me? Saboda karantarwan Alkur'ani tare da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam shine gaskiyar addinin da za a bi Allah da shi a samu tsira. Kuma ina roƙon Allah ya shirye wa'annan zuriya na gidan Malam Albani, ƴaƴansa da suke bin tafarkinsa da ya ɗora su akai, Allah ya ƙara musu albarka. Waɗanda suka kauce saboda zugun uwa.
Muna roƙon kai Allah ka dawo da su kan tafarkin addini. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.